Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙin Zalunci kashi na uku, wadda Abdulrahim Yusuf Bulangu ya rubuta, ni kuma nake kawo muku. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda sarkin ya sa aka ɗauko yarinya mai suna Nulaisa aka kawo masa ita gidansa, ya ce ya aure ta. Nulaisa ta yi kukan baƙin ciki da takaici na rabuwa da mahaifanta da sauran danginta, domin ta san ba za ta kuma ganin su ba. Dole ta haƙura, amma kullum sai ta jima tana kuka a ɗakinta. Duk matar da sarki ya aura to kuwa baya sakinta ta koma garinsu, sai dai idan ya gaji da ita ya sa a zo masa da ita. Sannan a kawo ƙarfe mai tsananin zafi ya luma mata a ciki. A haka ya kashe matan sama da guda 50. Amma da zarar ya kashe yake sa a kawo masa wata ya maye gurbin wacce ya kashe ɗin da ita. Mata ɗaya ce wacce ta jima suna tare, wacce ita ce uwar gidansa, kuma ita ce wacce tun kafin ma ya zama sarkin wannan birni suke tare, kuma dalilin ma da ya sa ita ma har yanzu bai gama da ita ba, saboda binciken bokansa ya tabbatar masa da cewa idan har ya kuskura ya kashe ta, to kuwa annoba da tashin hankali za su faru a birnin, wanda zai zama sila na rushewar daular mulkinsa. Dalilin da ya sa sarkin ke yawan wannan auren kuwa shine saboda ya samu magaji, domin duk da yawan wannan mata nasa ba shi da koda guda ɗaya. Wannan shine abin da yake ci tuwo a ƙwarya tsawon lokaci, domin ba shi da buri ko mafarkin da ya wuce samun magaji. Domin a cewarsa yana so ya samu magajin da zai gaji mulkinsa da masarautarsa, wanda zai shimfiɗa zalunci fiye da nashi. To sai dai har yanzu babu wata mata da ya taɓa ko da ɓatan wata bare sarkin ya sa ran wata za ta haihu. Hakan shine dalilin da ya sa sarkin ya gindaya wa matansa guda 38 sharaɗin cewa nan da bayan wata 3 idan har babu wacce ta samu ciki, to kuwa kashe su zai yi. Mata biyu ne bai gindaya wa wannan sharaɗin ba, daga uwar gidansa sai kuma amaryarsa Nulaisa. Shi dai sarkin Balgairu bai zaɓi abu ɗaya ya riƙe yana bauta masa ba, sai dai duk abin da ya ga ya burge shi yakan bauta masa. Hakan ne yasa sai ka ga sarki yau yana bauta wa rana, gobe ka gan shi yana bauta wa kogi ko kifi da dai sauran abubuwa. Sannan bai yi imani da komai ba, sai dai yana amincewa da duk abin da bokansa ya sanar da shi zai faru. Sarkin ya kasance yana da wani boka guda ɗaya wanda ake kira da suna Buldos, wanda ya ajiye a cikin fadarsa domin yana masa bincike cikin alƙaluman tsafi da sihirinsa, yana gano masa duk halin da duniya take ciki. Shi ne yake sa shi yake aiwatar da duk wani zalunci da gallazawar da yake wa al'ummar birnin. Yau kimanin kwana 3 kenan da shigewar Boka Buldos cikin ɗakin tsafinsa domin yin bincike ya gano halin da ake ciki a duniya. Zaune yake akan wani buzu irin na ragon ruwa, gabansa ga wani ƙoƙo wanda aka yi shi da ƙoƙon kan mutum bil'adama. Cikin ƙoƙon ɗauke yake da wani koren ruwa mai matuƙar ƙarni da wari. Lokaci guda matsafin ya soma sumbatu irin na manyan matsafa, ya ɗauki wani ƙaramin ƙoƙo wanda aka yi da ƙashin ƙafar giwa, ya soma kamfatar ruwan da ke cikin ƙoƙon yana sheƙawa sama. Ya sake ɗauko wata isga a bar zagayewa da guraye irin na ma'abota sihiri ya tsoma a cikin ruwan da ke cikin ƙoƙon. Sannan ya runtse idanunsa gami da karanta wasu ɗalisumai na manyan matsafa. Lokaci guda sai ruwan da ke cikin ƙoƙon ya soma rikiɗewa yana sauya kala har ya koma launin fari. A kan ruwan sai ga hoton wata sanda irin ta sarauta ta bayyana mai matuƙar kyau. Sandar an yi ta ne da zallar gwal, an yi wa mariƙarta ado da ɗanyen lu'u-lu'u, ga kuma zane da tambari irin na sarauta a jikin sandar, sai sheƙi take da ɗaukar ido. Cikin sauri matsafin ya sa hannunsa ya fara zane yana gogewa. Daga baya wasu bayanai suka bayyana a rubuce a saman ruwan ƙoƙon. Nan take ya soma karantawa kamar haka. Wannan sanda tana da girman daraja daga duk wasu abubuwa masu daraja na wannan lokaci, domin wannan sanda tana da tasiri mai girma ga duk wanda ya mallake ta. Tana maganin duk wata cuta da kuma karya duk wani aikin sihiri da aka yi wa wani mutum ko kuma wani birni. Sannan kuma duk wanda ya mallaki wannan sandar to shi kaɗai ne zai iya mulkar duniya. Cikin sauri matsafin ya sa hannu ya goge rubutun da suka bayyana a kan ruwan tare da hoton sandar suka ɓace. Matsafin ya sake ɗauko isgar ya nuna ruwan da ke cikin ƙoƙon, sannan ya soma surutai da sambatu irin na hamshaƙan matsafa. Ya ɗaga bakin buzun da yake zaune a kai ya ɗauko wasu ƙananan haƙora ya zuba a cikin ruwan ƙoƙon. Nan take wani baƙin hayaƙi ya turnuƙe saman ƙoƙon. Bayan wani lokaci sai hayaƙin ya lafa, sai ga hoton wata kyakkyawar yarinya ya bayyana a kan ruwan ƙoƙon. Matsafin ya ƙare hoton kallo sannan ya Tuntsire da wata mahaukaciyar dariya wanda take nuna isa da ƙarfin sihirinsa. Sannan cikin sauri ya tashi ya nufi fada domin ya sanar da sarki abin da ya gani a yau a binciken da ya yi. Lokacin da ya ƙarasa fada, kai tsaye sai ya fice da sauri ta gaban Sarki Balgairu, ya nufi cikin wani ɗaki da ke haɗe da fadar ya shiga, wanda wannan al'ada ce tasa. Duk lokacin da ya je halwar tsafinsa ya bincike, da zarar ya zo don ya sanar da sarki, to kuwa wannan ɗakin yake shiga. Lokacin da Sarki Balgairu ya ga boka ya shiga cikin wannan ɗakin, sai ya miƙe da sauri ya bi shi, domin ya tabbatar akwai labarin da abokan nasa ya zo da shi kuma yake son ya faɗa masa. Yana zuwa ya dubi bokan nasa sannan ya ce, "Sanar da ni abin da ka gani, ya kai matsafin matsafa." Matsafin ya dubi Sarki Balgairu sannan ya ce da shi, "Girma da daraja na gare ka, sarkin sarakuna, haƙiƙa yau kam na zo maka da albishir mai girma wanda na tabbatar za ka ji daɗinsa." Sarki Balgairu ya dubi Boka Buldus ya ce, "Me ka zo da shi? Hala ka gano wani tsibiri ne wanda yake cike da gwalagwalai da dangin abubuwa masu albarka, ko kuwa ka gano wata masarauta ne da suke ƙoƙarin kawo cikas a mulki na? Na rantse da girman rana da kifin da nake bautawa, sai na je da kaina na rushe tare da salwantar da rayuwar duk mutane da dabbobin da ke yankin gaba ɗaya, na rushe gine-gine da ke birnin." Boka Buldus ya dubi Sarki Balgairu lokacin da ya ga ya yi shiru a zancen da yake, sannan ya fara magana da cewa, "Kwantar da hankalinka, shugaban sarakunan duniya. Binciken da na yi tsawon kwana 3 bai kasance akan waɗannan abubuwan da ka lissafa ba, sai dai na yi bincike kuma na gano wasu abubuwa wanda tsawon lokaci kake jira da sauraron su." Boka Buldus yana zuwa na a zancen sai ya tafa a hannunsa sau ɗaya, sannan ya rufe idanunsa ya shiru kamar mai jiran wani abu. Nan take sai ga wani ɗan ƙaramin ƙaho ya taho a kan iska, yana zuwa ya sauka a kan hannunsa. Lokaci guda Boka Buldus ya buɗe hannunsa sannan ya sa ɗan ƙaramin ƙahon a bakinsa ya busa sau ɗaya. Ƙahon ya yi wata ‘yar ƙaramar ƙara, ya fara surutai da sambatu irin na mashahuran matsafa, ya yi nuni da hannunsa jikin bangon ɗakin. Nan take sai ga hoton wannan sandar ya bayyana. Boka Buldus ya sake nuni da hannunsa a jikin bangon a karo na biyu, sai ga hoton wata haɗaɗɗiyar budurwa ya sake bayyana a gefen sandar. Sarki Balgairu ya ƙare wa matar da ke jikin bangon idanu, ko ƙiftawa ba yi, da ganin irin kallon da yake mata kasan kallo ne na tsananin so. Ya dubi Boka Buldus da tsananin so da muradin son jin irin wannan yarinyar inda wannan yarinyar take. "Sanar da ni me ka sani akan wannan kyakkyawar budurwa, na rantse da girma yardar da na yi maka sai na nemo ta duk inda take na aure ta ta zama matata." Boka Buldus ya dubi Sarki Balgairu sannan ya tuntsire dariya, sai da ya dariyar ta ishe shi sannan ya ce, "Wannan yarinyar da ka gani, binciken da na yi, ita ce mata guda ɗaya wacce ta fi duka mata kyau a wannan zamani. Da na zurfafa bincike na, na haɗu da ita cikin madubin tsafi na, sai na ga kun dace, domin idan za ka aure ta, to kuwa burinka na samun magaji wanda ka jima kana nema zai cika, domin da ita ne kaɗai in kuka sadu za ta ɗauki ciki, sannan wannan sandar ita ma za ta taka rawa sosai a shirinka na son mulkar duniya, domin idan ka mallake ta to shi kenan ka zama sarkin sarakuna, sai abin da ka ce za a yi, babu wani sarki na wata masarauta da ya isa tsallake sharaɗi ko umarnin da za ka ba shi." Sarki Balgairu ya dubi Boka Buldus cikin tsananin farin ciki da ɗoki, sannan ya ce, "Ya kai bokana, abin tunƙaho da alfahari na, mara sanar da ni inda wannan yarinyar da kuma sandar take. Na rantse da ƙarfin mulki na da girman masarauta ta sai na mallake ta ko ta wanne hali." Boka Buldus ya ce, "A yanzu alƙaluman bincike na sun gaza wajen gano inda wannan sanda take da kuma wannan yarinya suke, sai dai abin da na gano shine ita wannan yarinyar 'yar wani sarki ce daga cikin sarakuna na duniya a wannan lokaci, sai dai har yanzu ban gano wani sarki bane da nahiyar da suke, amma ka bani nan da kwana 5 zan koma kogon tsafi na, zan ƙarfafa bincike na, na gano inda wannan yarinyar 'yar sarki take, ma'ana birnin da take da kuma nahiyar su, sannan na sake yin bincike don sanin inda wannan sandar mai girman daraja take da yadda za mu yi mu mallake su." Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari, mu haɗu a cikin littafin Baƙin Zalunci kashi na gaba. Na gode.